Star 1B, har yanzu muna nan akan inda wasalin E yake fitowa, amma wannan karan words containing letter E as letter A as E, inda ga A ce a matsayin a wurin spelling, amma ta zo da sautin E. Misali, a misalan kalmomi kamar begin, in aka ga wani abu makamancin haka, haka ya kamata a karanta: begin, kar a ce begin. Nan become, kar a ce be come, saboda me? Sautin E ne a wurin, wasalin E ne a wurin. Begin, become, behave, ga su nan duk na ja musu layi inda sautin E ɗin yake. Decide, renew, return, remind. To sai kuma misalan kalmomi da suke words containing letter Y as E, wurin da Y za a gani, in dai aka ga Y a combination ɗin a kalmomin Turanci, to a mafi yawan lokaci tana zuwa ne da sautin E ita ma. A misalan kalmomin su ne kamar kalmar gym, system, symbol, typical, physics, pyramid. Sai kuma words containing letter UI as E, sai misalan kalmomin da su kuma suke zuwa da UI, amma UI ɗin nan ita ma E ce, sautin E ce, E ce take zuwa da UI a matsayin spelling, amma a sauti za a furta ta ne a matsayin E. Misalan su su ne kamar build, guilt, biscuit, guitar. To wannan duk yayin da aka ga wani combination ɗin kalmomi masu makamancin haka, to za a karanta su ne a matsayin wannan. In aka ga wannan haɗin abun, to za a karanta shi ne a matsayin, duk sanda aka ga kalma ta zo da wannan wasalin, to za a karanta ta ne da wasalin daidai wannan gaɓar inda wannan wasalin yake, za a karanta ta ne a matsayin sautin E: build, guilt, biscuit, guitar.